Babu haqqil jari wal wasiyyati bihi, babin da yake magana dangane da haƙƙin makwabci, wal wasiyyati bihi, da kuma yadda aka yi wasici da shi makwabci din, cewa lalle mutum ya kula da makwabcinsa, ya tsare haƙƙin makwabcinsa. Qala Allah ta'ala: wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum. Wannan aya ita ce malamai ke wataken ayatul huquqil ashara, aya da take magana dangane da haƙƙoƙi guda 10. Allah maɗaukaki ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bautata ma Allah kar ku hada shi da wani. Wannan shine haqqul huquq, mafi girman haƙƙoƙi gaba ɗaya kenan. Haka kuma tabbata hadisin Mu'adh bin Jabal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya shi a bayan jaki, ya ce da shi: ya kai Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala ibad wa haqqul ibadi ala Allah? Yace: Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah ya ce: haqqul ibadi haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Ubangiji ta Allah ke da shi akan bayi shine su bauta masa shi kadai, kar su haɗa shi da wani. Wannan shine haƙƙin da yafi kowanne girma a cikin haƙƙoƙin da suka rataye da dan adam. A bautata ma Allah shi kadai, kar a haɗa shi da wani. Ita bautar Allah abin da take buƙata, na farko bautata masa shi kadai, na biyu bautata masa da abin da manzan Allah ya zo da shi. Bayan ka kadaita Allah da ibada, ka nufaci Allah da ibadar ka, a zuciyarka baka yi ibadar dan yaban wani ko dan kushen wani ko dan samun girma a wurin wani ko dan musguna wani da ba wani haushi ba, don Allah kaɗai kai, to dole abin ya kasance kuma kan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda abu ya kai ga kyau, matakar ba kan koyarwar manzon Allah yake ba, ba a kira shi da suna mai kyau. Kyakkyawan abu shine wanda manzon Allah ya zo da shi. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, na farko kenan. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye guda biyu kuma a kyautata musu. Ubangiji ta'ala amarakum an tuhsinu bil walidaini ihsana, ya umarce ku ku kyautata ma iyaye matuƙar kyautatawa, a kare haƙƙinsu, a tsare mutuncinsu, a ga girmansu, a so su a cikin zuciya, a bi umarninsu wanda bai saba wa Allah ba, bai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abin da suka hana a hannu, sai fa in sun yi hani da abin da Allah ne ya ce a yi ko manzon Allah ya ce a yi, to a nan ba za a yi musu da'a ba. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya umarce mu da girmama iyayenmu da ganin mutunci. Wa bizil qurba, na uku shine wato da ma'abucin kusanci. Zil qurba ay zil qaraba, dukkan wani ma'abucin kusancin ka yana da haƙƙi a kanka, shine wa ko kani, ya ko kanwa, duk wannan suna cikin zil qurba. An gane ko? Al aqrab fal aqrab, wa ya fi kusanci, sannan wa ke bi masa, sannan wa ke bi masa. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabi: mahaifiyarka, sannan babanka, dan yar uwarka, sannan dan uwanka. Ma'ana idan an haɗu iyaye guda biyu, wanne yafi girma? Mahaifiya, sannan mahaifi. Idan an haɗu da dan uwa namiji da yar uwa mace, wanne yafi girma? Yar uwa mace, sannan dan uwa namiji. Saboda ita mace mai rauni ce, ana buƙata, tana buƙatar kariya da su. Duk wannan na nuna haƙƙin mata cikin addinin musulunci. Tunda sahabi ya tambayi manzon Allah cikin mutane wa ya fi kamata in kisa ma, ya ce ummak, mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Yace sannan mahaifinka. Yace sannan a wani hadisin kuma daban, sannan wa? Yar uwarka. Sannan wa? Dan uwanka. Thumma al-aqrab fal aqrab. Kaga a nan gurin yana nuna kenan akwai kula da mata ƙwarai da gaske cikin addinin musulunci, ba kamar yadda waɗansu suke kurura da addinin musulunci kamar akwai takura ya mace da hana ta sakat ba da kuma taushe mata hakkinta. Zil qurba dai dan uwa makusanci yana da haƙƙi a kanka na kyautata masa da ya masa ihsani. Shi yasa lokacin da faɗin Allah ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ya sauka, kamar yadda makaranta a darasin baya ku, Abu Talha yana da gagarumar gona, ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me zan yi dan in dace da ladan wannan? Manzon Allah ce ka je ka raba ta zuwa ga ƴan uwanka. An fahimta ko?
Wal masakin, al masakin mabukata, jam'i ne na miskin. Idan an ce miskin ana nufin mabukaci, sawa'un kana zakaran aw unsa, mabukaci. Wal jari dhil qurba, na biyar kenan ko na shida? Eh, wal yatama ko? Aha, wal yatama, na'am. Wa bidhil qurba wal yatama, al yatama jam'i ne na yatim. Yatim kuma shine maraya. Maraya kuma shine dukkan ɗa namiji ko mace wanda ya rasa uba tun kafin ya kai ga balaga. An gane ku? Idan mutum ya rasa uba kafin balaga shine ake kira yatim. Amma mutumin da bai rasa uba ba sai bayan balaga, wannan laysa bi yatimi shar'an. Ko da a yare za mu ce wani ya shiga maraici, amma ba wai maraya ba ne irin wanda shari'a ta ce a kula da wani haƙƙi na maraitakarsa. Kuna fahimtar wannan da kyau? Wal masakin, al masakin jam'u miskin kamar yadda muka faɗa. Miskin ko mabukaci kenan. An gane ko? Mabukaci. Wal jari dil qurba, al jari dil qurba da dangi ma'abucin kusanci. Wal jari junubi da dangi na wato da makwabci ma'abucin kusanci. Wal jari junubi da makwabci wanda yake na nesa. Idan an ce jari dil qurba, al jar dil qurba makwabci wanda yake makusanci, wato kamar mu ɗauka makwabcinka ga kuma alaƙar jini tsakaninka da shi. Aljarul junubi makwabci wanda babu alaƙar jini tsakaninka da shi. Aljarul zul qurba ga maƙwabtaka ga alaƙar jini, kaga ya ci da ɓangare biyu, ya ci da maƙwabtaka, ya ci da me? Alaƙar jini. Wancan ko jarul junubi ya ci ne da maƙwabtaka kadai amma babu alaƙar jini. Wa sahibi bil jambi, malaman tafsiri suna masa fassara biyu. Waɗansu sun fassara as-sahibi bil jambi cewa matarka kenan. Waɗansu sun fassara as-sahibi bil jamb cewa abokinka a cikin ayarin tafiya. Matafiya ne ku ƴan kasuwa, kuna da gungu da kuke tafiya daga nan gurin ko akan jakunan ku ko akan alfadarai ko dawaki ko raƙuma ko dukkan wani kayan sufuri a da, ko kuma irin na yanzu a mota. Kun shiga mota ɗaya daga nan gurin za ku tafi cin kasuwar Mai Adwa can bakin boda, ko kun tafi cin kasuwar Gujungu, ko kun tafi Kataku ko Darki ko Ladin Makole, ko daga nan za ku Kwatano, ko za ku je Lagos, ko za ku je Abakaliki ku so yadi dan Aba, ko daga nan gurin za ku tafi Hong Kong ko wata ƙasa ta duniya. Dukkan mutumin da kuka haɗu a hanyar tafiya kuna cikin ayari guda, daga wannan zangon tafiya zuwa wancan zangon tafiya, shine suka ce as-sahibi bil jambi, yana da haƙƙi a kanka na gwargwadon abokantakar tafiya da ta haɗa ku, ko da tsawon awa ɗaya ne. Ka tsare masa wannan haƙƙi, shi ma ya tsare maka. As-sahibi bil jambi, haka waɗansu malamai suka fassara shi. Wa ibn sabil da matafi wanda ya biyo ta garinka guzuri ya yanke masa. Wa ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ya mallaka na ku yangi ko na bayi, sawa'un maza ne ko mata. To kaga nan gurin haƙƙi 10 aka lissafa: haƙƙin Allah madaukakin sarki, sannan iyaye, sannan dangi, sannan maraya, sannan miskini mabukaci kenan, sannan makwabci na kusa, sannan makwabci na nesa, sannan asahibul jambi sawa'un mace ne ko abokin tafiya, sannan kuma ibn sabil, sannan kuma bayi wa ma malakat aymanukum. Shi yasa ake kiranta ayatul huquqil ashar. To a nan mai tambaya yana da dama ya tambaya ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baya da haƙƙi akan mu? Yana da haƙƙi akan mu. Tabbas manzon Allah yana da haƙƙi akan mu. Ina fata mun fahimta. Amma me yasa ba ambaci manzon Allah a ciki ba? Wato ma'ana haƙƙin Allah da aka ambata kamar zimnan akwai haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda bayanin bauta ta ma Allah shi kadai ba tare da shirka ba, waye zai wannan bayanin a gane? Manzon Allah da haƙƙin sa ya shi yasa alaƙar bin Allah da bin manzon Allah alaƙa ce wadda take mutalazima. Yasa Allah ce man yuti ar-rasula faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim. Bin Allah yana hada da bin manzon Allah. Ba shi yiwa kace kana bin Allah ba ruwanka da manzon Allah, ba shi yiwa kace kana bin manzon Allah babu ruwanka da Allah. Dole sai ka hada biyu. Ati'u Allah wa ati'u ar-rasula fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u istajibu lillahi wa lirrasuli. Na'am.
Na taɓa jin wani yana fassara wajen ba da wajen junubi.
A matsayin wato maƙwabci wanda yake musulmi da maƙwabci wanda yake musulmi.
Duk wannan fassara ce ta biyu da a iya mata, ban kawo ta ba, da suka ce aljar zul qurba makwabci wanda yake musulmi, wal jar junubi makwabci wanda yake nesa. Tahtamil aya za ta iya ɗaukan wannan ma'anar. Amma zul qurba galibi dan an ambace shi ana nufin qaraba da mawiyya kenan, nasabiyya ko nasabiyya, qaraba ta dangantaka, shine galibin abin da zul qurba ya zo da cikin alqur'ani. Ina ba da ka fahimta. Amma a jumlace abin da suke cewa shi makwabci iri uku ne: akwai makwabcin da yake da haƙƙi ɗaya, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku. Makwabci mai haƙƙi ɗaya, makwabci wanda yake ba dangin iya babu na babu tsakaninku da shi, sannan ba musulmi ba ne ba, maƙwabtaka kawai ta haɗa ku, kaga wannan yana ci da haƙƙin maƙwabtaka ne kaɗai. Mai haƙƙi biyu, makwabcin da yake musulmi amma ba dangantaka ta jini, kaga ga haƙƙin maƙwabtaka ga haƙƙin musulunci. Mai haƙƙi uku shine suka ce makwabci wanda yake ga dangantaka ta jini, ga kuma haƙƙin musulunci, ga kuma haƙƙin maƙwabtaka. Ala kulli halin, makwabci dai na buƙatar kyautatawa gare shi, don mahallin shahid a nan gurin shine wal jar zul qurba wal jar junubi, shine abin da yake da alaka da babu haqqil jari wal wasiyyati bihi. Wa alaikum salam.
Wannan menene shi zangon maƙwabci, zango za a ce ya?
Maƙwabtaka cewa wani yaya za a gane iya ratar maƙwabtaka, haka kake so ka ce ko? Akwai wata hadisi da ake ruwaitowa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a yi shela, ya tura Ali bin Abi Talib cewa gidaje 40 su ne gejin maƙwabtaka, ma'ana dama gida 40, hagu gida 40, gaba gida 40, baya gida 40. Amma wannan hadisan duk da ifai ne. Ibn Kasir ya kawo su ina jin ƙarƙashin wannan aya da kuma wata aya can cikin suratul Ahzab, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, la yujawirunaka fiha. Waɗansu suka kafa hujja da suka ce la yujawirunaka fiha illa qalila, fiha ad-damir na koma zuwa ga Madina. To tunda suka ce in dai kun hada gari kawai mutum ya zama makwabcinka, aka ce saboda mai gashi Allah ce thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, ma'ana duk wanda yake Kano makwabcinka aiki ya kawo mutum. To a gaskiyar zance shine gejin maƙwabtaka ana ƙyale shi ne ga urfin mutane, yadda kuka saba ma'amalolinku na rayuwa. Shin wani rata ne tsakanin shi da gidana? Idan na je wani wuri na ce makwabcina an masa haihuwa, makwabcina an yi masa mutuwa, jama'a za su gaskata ni. Yanzu misali, ni ina zaune a gadon kaya, a gadon kaya din ma ina cikin Gariyo Ibn. To kaga duk wanda yake Gariyo Ibn, idan na je na ce makwabcina ne, a kowane gari na faɗa dai cikin Hausawa da muka samu mu'amala za ta eh gaskiya makwabcinsa. Amma idan na ce Naziru makwabcina ne, yana sharaɗa, ni ina gadon kaya, kaga babu yanda ba za a fahimci maƙwabtaka ba a nan. A urfi ba za a fahimci maƙwabtaka ba. To da haka baya da wani haƙƙin makwabci a kaina, ni ba da haƙƙin maƙwabtaka a kansa. Ina fata mun fahimta. Wannan ana ƙyale ne ga urfin mutane. Yanzu wannan gidan da ke nan gurin, ina ne za mu ce makwabcinsa? Kaga na gaban sa na ai makwabcinsa, na hagun ɗinsa makwabcinsa ne, na biyu ɗinsa, kila har na uku, na huɗu, na biyar. Amma idan an ɗan lankwasa an je can kwanar can, sai dai ce unguwar mu ɗaya, amma da wuya ya ce makwabci kusa da mu haka, duk dai ba makwabcinsa ba ne. Kusa da unguwar mu duk ba makwabcinsa ba ne. Wannan ana kyala ne a urfin mutane, a iyakacin sani na, a iyakacin sani na. Babu wani hadisi da yayi tahdid na wani adadin gidaje cewa gida 30 ko 40 ko 50 ko 10 ko 5 iyakacin su ne za a ce makwabta, abin da ya dora aka suka ba su cikin makwabta. A an ƙyale a sabon mutane me suka saba iyakance maƙwabtaka al'adar garin su, wannan shi ake nufi ka tsare musu haƙƙi. Kuma shi din ma wato idan ya kasance ga makwabci a nan, ga makwabci a nan gurin, kuma ka dan yi wani abin ihsani kana so ka bai wa makwabci, idan ka raba duka ba za ka samu. Wannan Aisha ta tambaye Annabi cewa wa ya kamata in ba, ya ce ila aqrabi imami ibaban, wanda ƙofar ta tafi kusa. In abu ɗaya ne dan kaɗan za ka samu a sa baka ya fi a rataya, to sai ka bi ga wanda ƙofar ta tafi kusa. In wani abu ya karu sannan wannan ƙofar da ke bin wannan, in wani abu ya karu da ya ƙarshe. Allahumma an Fahimci wannan ko? Ma'ana haƙƙin Allah yana tare da abin nan, yana kunshe da haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya ce wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu. Inda Allah so ba sai ce haqqu an yurduhu ma in kanu ina maka sai ce an yurduhu. Sannan da aka ce almasakin, to ina alfuqara? Ya kuka shiru? Eh, suna cikin almasakin. Mumtaz. Duk inda aka ambaci alfuqara kadai ba a ce komai mutu, almasakin sun shiga. Duk inda aka faɗa almasakin kadai ba a ce alfuqara ba, to su kuma sun shiga ciki. Alfuqara sun shiga cikin almasakin. Ina ba ta an fahimta. Amma in an kawo su a hada a wuri guda, to alfuqara ma'anarsa daban, almasakin daban. Kamar da Allah ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha. Kaga nan alfuqara ma'anarsa daban da al masakin. Alfuqara ashaddu haja, almasakin ahsanu halan, ne ar-rajul min al-aqwal. Amma idan aka ce almasakin kawai aka dai kadai, hal alfuqara sun shiga cikin kenan. Ya ce su ma suna da haƙƙi daidai wa daidai. Almasakin kadai, to alfuqara su ma sun shiga ciki. Ina fata mun fahimta. Kamar Allah ce fa kafaratu bi it'amu asharati masakina. Idan ka je ka samu alfuqara ka ba su, tayi ko ba ta yi ba? Kafaran tayi. Haka ce wallahi jirfa ya ta'amu 60 miskinan zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah wa lil kafirin azabun alim. It'amu 60 miskinan, sai ka nemi miskin 60 miskinan ka rasa, amma ka samu 60 fakiran, tayi ko ba ta yi ba? Tayi. Mumtaz. Wa an Ibn Umar, hadisin ƙarshe da za mu tsaya da za mu dakata akan sa kenan dan lokaci ya dan jago. Wa an Ibn Umar wa Aisha radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu, muttafaqun alayhi. An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi, da ummuna Aisha, Allah shi kare da gare ta, su biyan suka ce manzon Allah ya ce ma zala Jibril yusini bil jar, mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasici da makwabci, yana cewa makwabcinka dai, makwabcinka dai, tsare haƙƙin makwabcinka, hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu, har sai da na tsammaci cewa zai ba shi wani rabo cikin gado. Kila ko wani wahayi zai sauka a ce ma in makwabci ya mutu makwabci na iya cin gadonsa. Kaga yadda manzon Allah ya ta mala'ika Jibril ya ci jaddada manzon Allah makwabci, makwabci, makwabci. A yau ko yaushe sai ka zauna baka san makwabcinka na dama ko na hagu ba, baka sani ba yana gari ko baya gari. Kawai kamar zama na turawa turawa haka da sauransu. Ba ma wai GRA ba, dama tuni wannan an riga an san GRA, an riga an raba da makwabtaka tun tuni. In ba alhamdulillah yanzu ana samun masallatai kamar irin nan da wasu wurare wanda Allah kalli a haɗu a sallah. Amma irin waɗanda suke ba ma wani masallaci a tattare da su, ai ba wanda ya san kowa, ba wanda ya san wa yake gari waye baya gari. To banda nan gurin ma, musamman har cikin gari yanzu irin wannan matsalar ta fara faruwa. Kan mutum bai san makocinsa ko a dama ko a hagu. Sai a zo ana tambayar ka a kullum ku da Allah gidan waye, kace wallahi ban sani ba. Amma dai ga wani mai shayi can da Allah ya ka tambaye. Ma'ana shi mai shayi yana zaune a wajen ya san waye fita yawa sai dawo. Amma to Allah ya tsare. Insha Allah darasi na gaba ma dora kan wannan dan mu ƙara bayyana ababen da suke da alaka da maƙwabtaka da muhimmancin ta cikin addinin musulunci. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Tambaya na farko yana cewa idan mutum ya aikata wani ha'inci misali a wurin aiki amma bai san adadin abin da ya yi ba, to ya zai iya mai da wannan haƙƙi da ke kansa? Wato ƙa'ida idan mutum ya ha'inci wani ko wasu bai iya riƙe adadin abin da ya ha'inta na dukiyar nan ba, to zai kintaci abin da zai fita daga kokonto cewa lallai baya wuce kaza. Misali, kana shakkar kila naira 5,000 ne, kila naira 6,000. Idan ka fitar da 6,500 ka tabbatar baka cikin kokonto, ka yanke kokonto cewa bai wuce haka ba, to sai ka ɗauki daidai wannan adadin kamar yadda shi. Wannan shine hukuncin ka, don shine abin da ya sa ka fita daga cikin kokonto. An gane ko? Domin idan mutum akwai wata zimma a kansa baya iya barranta daga wannan zimma ɗin illa bi yaqin.
Zimma ce akan ka cewa gashi ka ci dukiyar mutane ko kayi kaza kayi kaza. Idan kana tsammanin 700 ne ko 500, sai ka ba da 500, har yanzu za ka rinka samun kaikayin zuci cewa kila akwai ragowar 200 a kai. Amma in ka ba da 750, ka tabbatar cewa babu wani ragowar komai a kanka. Ko ma dai da ya wuce 700 ɗin da kaza dai, yanzu dai na riga na san na ciki gaba ɗaya. To wannan shine hukunci.
In bai da kuɗin kuma?
Kamar ya bayar da kuɗi?
Ma'ana ya kashe sun babu kuma, amma kuma yana da kuɗi.
Idan ba ya da kuɗin kuma, to sai ne mutanen su ya fi masa wanda ya zalunta. Dama abu guda biyu ne: ko dai mutum ya mayar da abin da ya zalunta, shine raddul mazalim, ko kuma ya tahallal, ya nemi su ya fi masa. Wannan shi ne abin da ya fi dacewa gare shi. Idan ko mutanen suna da yawa, ko bai san inda suke ba, ko baya da imkaniya ne ya bi su ɗaiɗai, kuma yanzu baya da abin biya, to amma mafi kyau shine ya yawaita ayyuka na alkhairi dan ya samu ranar abin da zai biya gobe kiyama. Mai yawa Ubangiji ya yalwata masa daga cikin falalarsa har ya biya bashi ya shiga aljanna. To kun ga wannan kuke nuna mana girman haƙƙin mutane. Girman haƙƙin mutane ba ƙarami ba ne ba. In zai Ubangiji ba zai yafe ba sai abin da yake tsakaninka da shi, abin da ka hayinto da Ubangiji ta ala ba shi yafe ba. To da haka ya kamata a lura da wannan ƙwarai da gaske. Wannan ce, menene hukuncin mutumin da bai koya wa ‘ya'yansa mata addini ba har ya aurar da su? Hukuncinsa ya yi sakaci. Dan ba ya tuba tuba da wata nasuha ba, kuma Allah na iya kama shi da wannan sakacin. Dan faɗin sa cewa wa ahlaka bis salati was sabir alaiha ya shafi koyar da su addini, tunda baya yiwa su yi addinin bisa ga jahilci, sai sun san yadda ake. Wa anfusakum wa ahlikum nara, umumin sa ya shafi wannan. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye. Kuma galibi mu ba abin da yake mana wahala illa mu koya yara addini ko mu sa a koya musu. Duka guda biyu, da na boko da na ilimin addini da na boko, duk muna da yana yi mana wahala. Mutanen mu ne suka fi kowa jin nauyin biyan kuɗin makaranta ko da ta boko. Ballantana ta Muhammadiyya, wannan ai sai dai malami ya yi fi sabilillah. Amma ya za a ce ko Muhammadiyya kuma a ce sai an biya? Menene na biya kuma a cikin harkar karatun Muhammadiyya? Don mutanen mu suna da irin wannan fahimtar. To kuma shi yasa yanzu din ƴaƴanmu ba sa samun ilimi mai inganci. Inda al'adunmu na ƙasar Hausa sun ba da dama na malami yana zaune za a tura masa yara ya karantar da su fi sabilillahi, baya buƙatar kuɗin wata ko kuɗin shekara ko kuɗin tam. To a yanzu wannan yanayin ya canja. Domin ku da kanku shaida ne kan cewa da idan malami ya zo gari da 'yan almajiransa, rububi ake waye zai ba shi masauki. Sannan kuma idan ya sauka gidan wani, za a iya aiko mishi abinci daga gidan kowa a cikin makwabtansa da unguwar unguwar. Saboda haka malami baya da matsalar abinci a wannan lokacin. Galibi baya da matsalar rigar da zai sa a wannan lokacin, saboda mutane sun saba ga ihsani. Kaga yana cikakken lokaci na bai je neman abinci ba ko neman suturar sawa da zai karantar da yara. A yanzu fa, a yanzu malami sai ya game Kano da yawo bai samu wurin sauka ba. Haka ɗalibi da zo neman ilimi sai ya game Kano da yawo bai samu wurin sauka ba, saboda yanayin rayuwa ne ya riga ya canza, ba irin na da ba. To amma kuma yadda yanayin rayuwar ya canza, ko mutane suna son wai dole a yi mu'amala irin wannan ta daɗin game da 'ya'yansu in za a karantar da su addini, a yi sadaka fi sabilillah. A yanzu ko da za a buɗe makaranta a nan masallacin, a ce za a karantar da Alƙur'ani daga la'asar zuwa magariba, kila malamin da zai karantar dai ba a ɗaya daga cikin wannan manyan gidajen yake ba, zai taso ne daga Brigade ko Kurna Asabe ya zo nan, ko Hotoro. Idan mutum ya taso daga Hotoro zai zo nan gurin, nawa zai biya zuwa, nawa zai biya komawa? Idan ya taso daga Rijiyar Lemo, kila sai ya shigo mota biyu ko uku. Haka in ya taso daga Brigade, nawa zai biya zuwa da komawa? Kila zuwa da komawa sai ɗauke shi naira 60 ko zuwa naira 100. To naira 100 har sau 30 a wata ya zama naira nawa kenan? To wane ne yanzu yau zai iya biyan malami naira 3,000 kuɗin islamiyya?
Ba wata islamiyya da take iya biyan malamin ta naira 3,000 da garaje, ba su da yawa. Magana ce ta 800, 900, 1,000. Wata rana ma a biya, wata rana a ki biya. Dan malamin ya gana ce ba kwa yi dan Allah. Wani bawan Allah ya taɓa kai ƙara na wajen Malam Dr. Ahmad cewa muna matsawa da yawa akan harkar kuɗin makaranta. Sai ce nawa ake biya a can? Sai ce 2,000 fa ake biya a kowane tam. 2,000. Sai malam sai ayanka nawa? Ya ce ko ayansa huɗu ne. Ya ce to dakata. Ka zauna a gida ka karantar da 'ya'yan naka, ni kowane yaro a tam zan biya ka 4,000, kaga dai 'ya'yanka ne, ka zauna a gida kar ka je ko ina ka karantar da su. Kaga malam ya iya kure mu dai daga ita ai ba zai ai akan kula ita ba 'ya'yanka ba ne, 'ya'yanka ne ba, ni kuma ni ne zan biya ka. In zaka bi Usman bin Affan 2,000, ni kowane ɗana ka zan biya ka 4,000 a wata. Ka zauna a gida da tun da safe har azhar kar ka je ko ina ka karantar da su, su iya mathematics, su iya English, su iya Qur'ani, su iya bari wa biba al-arabiyyatul jadida fi Najeriya, wace ce wace ce, duk su iya. Ni in biya ka ƙarshen kowane wata. Yace ai wallahi bai ko 10,000 goma ne ba zai iya ba. To kaga wani lokacin sai mutum an yi masa irin wannan misalin zai iya gane. A taƙaice dai ni fa ina ganin ba abin da za mu yi wa ƴaƴanmu na gata a duniya sama da karatu. Idan ka tara musu kuɗi ba su da karatu, za su iya rushe wannan kuɗin. Bayan ashiyatin wa duhaha, su lalata su. Amma idan ka ba su ilimi da tarbiyya, ga ilimi ga tarbiyya ga wayewa, ba su zama gidadawa ba, ba su zama dolaye ba, ko da ba ko kwabo su za su nemi kuɗin daga baya su yi arziki. Kowa da arzikinsa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Manzo Allah kuma ya cike ki cewa inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajlimu fi talab. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Manzo Allah ce ba wata rai da za ta mutu face sai ta karɓi arzikinta da Allah ya rubuto mata, sai ya shiga hannunta sannan ta mutu, kuma sai ta cika ajali, kwanaki da adadin awanni da mintuna da Allah ya iyakance mata. Ku dai fattakullaha, kun tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar nema ta dace da shari'a, ta dace da qala wa qala Rasulullah. Dan haka ina kira gare mu kan cewa dan Allah mu kula da tarbiyyar yara. Waɗansu kuma yanzu din da suka waye suna da ƙoƙarin tarbiyyar boko, saboda boko ma sai su ɗauke su kai su St. Thomas dan kawai yara su iya turanci, a kai St. Thomas don su iya turanci. Dukkan wata makaranta mai tsada a garin nan an san ta, ko wace ce, ko sababi ko wace ce, za a je a kai ko nawa za a biya, akwai inda za a biya a kowane tam 10,000, akwai inda za a biya 10,000 kaza, 10,000 kaza, ko a shekara ta 40,000 ana biya wa yaro. Amma idan aka kira malamin da zai zo karantar da shi islamiyya a gida, ana kyashin a biya wannan malamin 2,000 a wata, dan rashin tsoron Allah irin namu, dan rashin sanin makomar rayuwar mu. Ya mutu din ya je a tambaye shi cikin kabari, mathematics za a tambaye shi, me za ta da shi? Man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha nabi? Wannan tambayar za a yi masa. Boko zai amfana da shi a rayuwarsa, zai waye, zai iya samun mukami ko ya rasa. Wayewa zai yi idan ya yi boko, amma ba dole ne ya mukami ba. Ya iya samun mukami, ya iya rasa, ya iya yin kuɗi, ya iya karewa, ya iya talaucewa, ko ba haka ba? Addini kuma dole sai ka cakuɗa masa da shi, in ba shi bai na mako masa kenan. Kai kana gina duk abin da ya shafi rayuwarsa ne zuwa ranar mutuwa. Addini kuma yana gina masa tun daga rayuwarsa din zuwa ranar mutuwa din, zuwa kwanciyar kabari, zuwa tashi yau mai kumun nasu rabbil alamin. Saboda haka mu ci tsoron Allah game da 'ya'yanmu. Wallahi tallahi amana ce sai Allah ya tambaye mu, amana ce sai Allah ya tambaye mu. Kuma na sha faɗa mana wani salon tarbiyya da muke wanda yake muna cutar kanmu ne ba mu sani ba, ko ba za yaran mu ba za su sami ilimin addini ingantacce ba ta wannan salon tarbiyyar da muke yi. Shine kamar yanzu misali, ina da nan gida, kai kana da can gida. Duk yaran mu za mu tashi da safe, wancan ya kai St. Louis, wancan ya kai St. Thomas, wancan ya kai Samadi, wancan ya kai Spring, wancan ya kai Lufaloyo, wancan ya kai waye. Da yamma idan an dawo kuma sai in nemo wani dan ya sayi ni a ana kallawa haka, ya ga diploma ɗinsa, albashinsa na gwamnati bai ishe shi ba. Ya rinka ba shi 1,500, ya rinka zuwa gidana yana karantar da yara. Shi ma wancan ya nemo wani ya rinka ba shi 1,500 ko 2,000 yana karantar da yara. Wancan ma haka, wancan ma haka. To a nan gurin idan yaro ya ga cewa malamin su gida zai zo ya karantar da su, malamin ba zai kima ba. Ya ga malamin boko shi ya je ya same shi har aji inda yake, kuma dole zai ladabi, kuma za a tsaya a assembly ya shiga layi yadda ka san ana sahun sallah. La yastaqdimuna wa la yastakhiruna, haka suke tsayawa cif cif. Amma yanzu malamin islamiyya ba Allah ya zo dan ƙaramin keken sa ya baki, keken ma ya faci a hanya, kaya ta abin nan kata ta zube duk wajen gyara kata hannunsa abin nan ya zo ya zauna. Sai ya zauna ne fa za a kado yaran daga cikin gida wasu zo ga malamin islamiyya. Wani ya leko ya zo gani shi ne ya zo shi ne a koma ba. Dan Allah ya za a yi malamin ya kima. Ko malamin bai sai ya ladabtar da kai lokacin baka gidan, daga shi malamin sai yaran sai uwar yaran. Bai sai ya ladabtar da wannan yaran ba. Dan yana taba su yaro ya tsalla kuka, uwar za ta fito ce kai kuma malama ce ka dake shi. Karantarwa dole sai in sa a nemo wani malamin. Shi kuma da tunanin albashin sa na gwamnati bai ishe shi ba, yanzu wannan dan overtime din da shi ke rima ma ya kai ƙarshen wata zai da kore shi ne, sai ya ƙyale yaro a lallaba ta. Kaga yaro ba zai ilimi ba. Wannan cutar kanmu muke yi, in ma ba mu sani ba ya kamata mu sani. Amma idan aka ce da mai wannan gidan, da mai wancan gidan, da mai wancan gidan, da mai wancan gidan, to shikenan a samu wani dan fili mana a nan kusa a unguwar nan su mallake shi, a samu wani abu da shikenan sai su buɗe islamiyya. Ta ce ta mutanen unguwa, ta mazauna unguwa, sai mata board of trustees din su, su kafa komai, su tara kuɗi, su sa mata kuɗaɗen shiga, su sanya kuɗin makaranta ga kowane yaro wanda suke jin adadin yara kaza, in kowa ba da kaza za a samu naira kaza, wanda zai kai a ɗauki adadin malamai kaza masu qualification iri kaza. Sai ya zanto tura yaran kaza su yi su je can gurin, a ladatar da su su cakuɗin sauran yara. Wannan ma kansa salo ne na tarbiyya. Yaro ya je makaranta ya ga wanda ya tabbatar ubansa ya fi nashi, ubansa ya fi ubana. Ya ga an kawo shi da wata mota da ta fi ta gidanmu, ya san cewa ai shi duniyar wani ya fi wani. Amma kowa a gidansa sarki ne, kuma ya ga wani ya fi ƙarfinsa, wani ya rankwashe shi ci zalinsa, wani ya taka shi, wani ya mare shi. Duk wannan salon ne tarbiyya zai gyara maka shi ake a hankali. Shi ma idan ya fi ƙarfin wani ba zai mangare shi ba. Su zo a kawo su gaban malami kuma ya ce kowa ya miƙo hannunsa ya taɗa kowa bulala. Amma idan a gidansu ne ya san wannan? Bai san wannan ba. Tsakani da Allah dole ne sai mun gyara wannan salon tarbiyyar mu. Idan muka yi wannan kaga mun kimanta. Na farko malami sai mun samu wanda yake mai qualification mai kyau, tun saboda mun ajiye kuɗi mai ɗan tsoka da za mu biya shi. Kuma malami zai zo kankari, kuma dole yara su je kankari, kuma dole a ladabtar da yara, kuma dole a yi kaza. Bayan muna nufin a yi ta dukan yara ana bal da su ko ana tsirkar su kamar an wa mutum wahayi daga sama ba. Amma yaro ya ji cewa akwai wani tsari na makaranta, daga lokacin da ya shigo a ƙarfe gate din makaranta wannan dokar tana aiki a kansa ko shi waye. Wannan gyara maka shi ake, gyaran da kai a gidanka ba za ka iya yi ba. Amma kawai ya sai ya zo ɗan kekensa ya yi fakin yara, kana koya musu alhakumin takasur suna jifan juna da waina kwai, ya za su ci karatu? Ba su karatu da su wallahi. Kai lokacin ba su ta abinci rana ba. Ai wasa muke wallahi.
Wadda mahaifinsa bai koya masa ba ya koma kan
Eh?
Ya koma kan mijin.
Lokacin da kai ka auri mace, kai kuma yanzu nauyi ya hau kanka na dora mata karatu. In an ɗoro mata a gidanka ka karawa za ka yi in daga gidansu an faro. In ba a fara ba kai yanzu za ka fara, tun da dama ka ga awon igiya ce ka auro ta haka. Sai ka ci gaba kai ka fara daga ɗan baɗin ka samu ladan. Na'am.
So nake ga waɗanda suke yi don Allah, domin akwai mutumin da ni sani suka yi 5,000, har daga ƙarshe ma ni ƙara mai 2,000.
Eh.
Ya zamo 7,000 kuma ba tare da ya sanar da kowa ba. Kuma kafin ƙarshen wata zai biya shi.
Allah saka masa alheri.
Kuma yana yin hisabi matuƙa. Kuma da suka tashi daga unguwar da suke da suka komo nan Nasarawa, ya ce ana zuwa ana ɗauko shi malamin da'iman kowane lokaci akan je gida a ɗauko shi, ya zo awa 2 3 ya gama ya koma.
Kuma a hakan dukkan lokacin da yake da wata buƙata, har kamar irin aure ma 40,000 na bashi. To shi ne ke irin waɗannan alamun da addu'a, domin a gaskiya suna
A taƙaice abin da wannan dan uwa ke faɗa saboda wanda ke nesa, ya ce galibi waɗanda ake karantarwa a gidansu akwai wanda suke dan kokartawa. Akwai wani yana biyan malami har 5,000, wani lokacin har ya ƙara masa ya kai 7,000, kuma an waɗansu matsaloli sun faru na rayuwa ma yana ka taimaka masa, har zai aure ma ba shi wajen 40,000. Kuma da ya tashi ma daga unguwa ya canja unguwa, kuma duk ya abin nan da sauransu. Wannan kila ɗaya ne cikin 100. Lokacin da muke magana malam, muna magana ga mafi rinjaye, ba ma cewa al'umma gaba ɗaya babu alheri a ciki. Amma kullum in za ka warkar da wata cuta kana kallon rinjayenta, ba za ka yi yabo ba na mutum ɗaya ɗin nan sai ya sa a ɗauka duka sauran haka. Amma idan ka faɗi laifin wanda ke shine na mafiya rinjaye, shi wancan mai alherin guda ɗaya zai ji ai mun Hausa da musulmi kan ba haka nake ba. Ina ba za mu fahimta. Yawwa, saboda haka duk lokacin da mai magana ke yin magana, abin da yake kallo abin da yake mafi rinjayen faruwa. Amma akwai da ku masu himma, akwai wanda ya biya kujerar maka baka ga ya ba malamin da yake karanta da yaransa, akwai wanda zai iya bashi gida. Amma abin da muke faɗa irin wannan nawa ne cikin 100? To kaga al'andaru la hukuma lahu, wanda yake mafi ƙarancin faruwa baya da rinjaye. Har yanzu kuma wannan bai ture ni fikira ta ba, fikira ce ba lalle na ce wahayi ne daga sama ba. Kun fahimta? Bai ture fikira ta ko tunani na ba na cewa in za ka kawo naka in kawo naka mu cakuɗa su karatu zai fi.
Ni na san irin kuma da yawa akasin haka.
Wannan dai shine zai fi, kuma shine mafi rinjayen faruwa. Saboda bai kamar yadda na faɗa maka, da wuya ka ga malami yana zuwa yana karantar da yara a cikin gida sun ɗauke shi da muhimmanci. Da wuya. To kuma ɗaukar shi da muhimmanci shine ɗaukan abin da ya zo da shi da muhimmanci. In shi baya da muhimmanci, abin ma ba zai muhimmanci ba. Yawwa. To wannan muna nufin mafi rinjayen faruwa. A iya samun daidai, amma ba shi ke nuna ɗauke shi ka'ida amma a cikin jama'a.